Wannan huɗuba tana magana akan wato karɓan Alƙur'ani ko karɓan watan Alƙur'ani, wanda wala Allah wata juma'ar mai zuwa mai yiwa mutane suna cikin azumi insha Allah. Wani tanadi kowa ya yi? Saboda tanadin wasu shine za su yi bacci idan watan ya zo, wani kuma burinsa zai yi buɗe baki da nau'o'in abinci, wani ko buƙatarsa ɗinka rigar sallah. Duka sai ka ga gol ɗin da ake nema ba shine burin mutane ba a mafi rinjayen lokaci. Wani ya ce maka ɗinki, wani ya ce maka ranar idi yake jira, wani ya ce maka shi ko zai sha bacci. Ba da haka ya kamata ka karɓi wannan wata mai alfarma ba. Wata ne zaɓaɓɓe a cikin watanni, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi ya ninka ayyuka iri daban-daban. Saboda haka akwai buƙatar yawaita ibada a ciki, khususan da karatun Alƙur'ani. Shi sama huɗubar ta keɓe shi da watan Alƙur'ani. Kuma ko baka faɗa ba ko ban faɗa ba, kowa ya san yana da buƙatar. Wata ne da ake amsa addu'a iri daban-daban, wadda tun daga yanzu ma in ka ga dama kana iya jotin ɗin addu'o'i don kada watan in ya zo ka manta, kai ta saka su cikin al'amura. Amma dai babban abin da muke da buƙata wajen al'umma wannan ƙasar, matsaloli suna ta yin yawa jama'a, abubuwa sai bayyanuwa suke, marasa daɗi, marasa daɗin ji, marasa daɗin gani, suna ta bayyanuwa daga halayyar mu munana, daga muguntarmu da muke da ita a zukatanmu, daga ƙyashi da hasada da munanan al'amura da mutane suke da shi. Al'amura duka idan ka kalle su, shi Ƙur'ani ya gama cikin jumla guda ɗaya, ya ce duk abin da kuke aikatawa ne yake bin ku. Yake cewa ko da yaushe ma musiba ta same ku sai ku fara cewa daga ina take. Allah ya ce je ka gaya musu daga kansu take, ni ba daga guna ba ne, ba musifa a gurin Allah. Wallahi babu musifa a gun Allah, babu ita, baya nufin mutane kuma da ita. Yace ka gaya musu wallahi daga kansu ne, ni ba daga guna ba ne. Qul huwa min indi anfusikum, gaya muku daga kanku ne jama'a. Wannan wata da Allah ya keɓance shi da ko sallar farilla kai za a ninka ta, da nafilar kama ana mayar da ita ta mayar da dawo kamar farilla saboda girman daraja. Da duk sadakar da za ka yi a cikin watan ta fi kowane watanni. Da a cikin watan aka tana dare mai awa 12 watakila daren, amma a cikinsa da za ka yi ibada za a baka abin da ya fi wata 1000, sama da shekara 80. Amma abin takaici, Allah ya sa mala'iku su rufe ƙofar wuta don kada kowa ya kare shiga. Abin farin ciki, Allah ya buɗe ƙofar aljanna ya ce kowa ya shiga. Abin farin ciki, Allah ya saukar da mala'iku ya ce kullum ku rinƙa ɗiban wasu gurub daga cikin wannan al'ummar ku ‘yanta su. Allah yana yin wannan a kowane dare, a duk kwanakin watan. Abin baƙin ciki kuma shine kaga wani wai a wannan watan shi kuma zai watsa wa mutane da tsadar kaya. Kai amma baka yi albasa ba ta halin ruwa ba wallahi. Allah yana ƙaunarka, yana son ka da rahama, kai kuma al'umma kake ƙoƙarin cutaswa. Kaga an saye kaya an ɓoye daga labarbarun da muke ji. Kuma Alhaji mai sa zanna bukar, Alhaji mai farar shadda, Alhaji mai zuwa da darduma masallaci. Allahu akbar, Allahu akbar, abin tausayi. Wai yana son ya tara kuɗi a wannan wata. Ka manta ba a zuwa lahira da kuɗi. Ka manta wani irin alheri ne Allah ya tanada da zai maka in kai wa mutane sauƙi. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawan yana taimakon ƴan uwansa. Kaito abin bakin ciki al'ummar mu, kaito abin takaici wannan al'umma da Allah ya mata tsari amma ta ƙi bin tsarin. Mai fiƙihu sunna yana cewa in ka haɗiye zinare dan ƙyashi a duniya, Aka gane ka haɗiye ta don ka tafi lahira kada wani amfana. Ya ce a farka cikin ka tun babu tiyata, a tsaga cikin da wuka, a ciro zinarin a barwa mutanen duniya, kai ka tafi. Yau jama'a, wannan abun, duk wannan rahamar da Ubangiji ya mana, babu ita. Sai dai kawai a saye kayan a aje, a ɓoye, a ce ku bar su, ai watan zai zo. La haula wala quwwata illa billah. Ka ji tausayin kanka ranar mutuwa. Wallahi tallahi, duk wanda da matsayinsa ko da kuɗinsa ko da mulkinsa ko da iliminsa ya yi ƙoƙarin jefa wannan al'umma cikin tsanani, billahi lazi addu'ar Annabi sai ta kama shi ko ranar mutuwa. Wallahi addu'ar Annabi sai ta kama ka, kuma Allah sai ya matsa maka, kuma ba ka amfana ba. Saboda haka a wannan wata a yi sauƙi, a sauƙaƙa. Talaka da kai kuma watan in ya zo ba ka da aiki sai buɗe ƙofar roƙo. Mutum yana da hali, yana da abin da zai ya zo ya yi ƙarya, ya ce ba shi da abin buɗe baki, yana yawo a gari. Mata su ɗebi 'ya'ya har haya ana ɗauka. Mun gani cul da idanunmu shekara 3 nan baya da suka wuce, mace ta yi hayan yara, tana cewa 'ya'yanta ne a taimake ta, ƙarya. Kaje aka same su suna raba kuɗin, sun raba duk 'ya'yan sun watse, ba nata ba ne, ƙarya. Ki ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah talaka, kar ka buɗe ma kanka ƙofar talauci. Man fataha baba su'ali fataha Allahu babal faqar, man dan Allah ne yake magana. Duk wanda ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo, ƙaryar roƙo ba gaskiya ba, kana da shi ka fito kai tai, wallahi tallahi manzon Allah ya ce ka buɗe ma kanka ƙofar talauci, kuma ba za ka taɓa wadata ba. Allah ba zai barka ka wadata ba. Sai mun bi Allah, sai mun yi ma Allah abin da yake so, sai an koma ga Allah sannan ake iya cin nasara. Amma wallahi ba za ka iya cin nasara da saba ma Allah ba. Akwai bayin Allah waɗanda suke da buƙatu a taimake su na tsakani da Allah, suna da shi, masu shi da hali su fita su taimaka. Wallahi man fattara sa'iman, wanda duk ya ciyar da mai azumi, za mu ba shi ladan mai azumin ba tare da mun tauye ladan mai azumin ba. Kuma wallahi manzon Allah cewa muz'a shariba, mukurwar ruwa, mukurwar ruwa ɗaya, kar ka ɗauka sai ka yi abinci wani nagari na wani wane ne na fitar hankali. Mukurwa ɗaya ta ruwa, in mabukaci yana buƙata, wallahi ka shayar da shi, manzo Allah ya ce sai an baka ladan azuminsa. Don haka ba wani talaka da zai ba da uzuri ba da kuɗi, ka ce wai sai mai kuɗi ne zai ciyar. Mai kuɗin ba aljanna yake so ba? Kai me yasa ba za ka yi ba? Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Me yasa ba za ka yi musabaka ba ka tsere masa? Me yasa ba ka iya sayan dubinon ₦50 ka cire ƙwaya ɗaya ka ba mu wani? Ittaqun nar walau bi shaqqi tamra. Annabi ya ce ku ji tsoron wuta ko dai da tsagin dubino. Talaka baka da uzuri, Annabi ya buɗe ma ƙofar da duk zaka bi. Kar ka zauna kai ta roƙo, ka zamanto uluwul himma, ka rabu da mai kuɗi, ka je ka kama Allah kawai, ka nema a gurinsa. Yaushe za ka bi mutane kana ta roƙonsu bayan manzon Allah ya hana ma roƙon? Ka je ka bi Allah, ka je ka roƙa a gurin Allah. Amma sai watan azumi ya dawo kawai wai sai mutane su dawo roƙo, sai wannan ya je gidan wannan. Tun jiya nake ganin wasu test, wai suna neman abun buɗe baki, an aika ba wani yana nuna mu hakan me. Tun azumin bai zo ba, wa ya gaya maka saura kwana 3 ko 4 zaka je azumin? Baƙi nawa ne suka zo ba su shiga gidajensu ba? Wa ya gaya maka zaka shiga Ramadan? Tun azumin bai zo ba kana kafa hujja da roƙo. Ka bari mana azumin ya zo ka ga yadda Allah zai yi da kai. Amma tun daga yanzu jama'a sun buɗe, a je gidan wannan, a je a samu wannan, muna buƙatar kayan buɗe. To buɗe baki, ina tsoron Allah da ka tanada? Sai kawai buɗe baki ne ya dame ka. Mutanen yunwa kawai shikenan, ba ma yunwar ake jin ma sai a fito a ta ƙarya ma Allah. Ya bayar an ce bai bayar ba, ya azurta ka kace bai azurta ba, har yaushe? Da haka mutane su koma ga Allah. In Allah ya zo an baka shikenan ka karɓa, amma kana da abin da za ka yi ka zo kana ta roƙon mutane, wannan ba daidai ba ne. Fataha baba su'al, kaskanci ne. Da Sayyidina Umar yake cewa in na ga mutum a cikin riga yana ban sha'awa, ma in na tambaye shi me yake, yace roƙo, sai in ji ya faɗi daga fuskata, darajarsa duk ta zube, babu. Godiya ta tabbata ga Allah Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar, babu mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku mutane masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kuma kada ku mutu wato sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ne sake cewa, ya ku mutanen duniya, ku ji tsoron Allah Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, ya halitta mata daga wannan rai ɗin, ya watsa ku daga waɗannan rayuka guda biyu, mazanku da matanku. Ku ji tsoron Allah wadda kuke roƙonsa, kuma ku ji tsoron katse zumuncin da ke tsakaninku. Lalle Allah ya kasance a kanku mai saurare ne. Ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana, magana wacce take tabbatacciya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to hakika wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, lalle mafi alherin zance shine zancen Allah. Mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi sharrin al'amari shine ƙage-ƙage cikin addini. Dukkan wani ƙage-ƙage bidi'a ce, kuma dukkan wata bidi'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata a wuta take. Ya ku bayin Allah, ga nan watan Alƙur'ani ya sauka ko kuma yana ƙoƙarin sauka. Ya ku bayin Allah, ga watan rahama nan kusa da ku, watan albarka, watan da ake tsammanin saukarsa ba da daɗewa ba. Ya ku bayin Allah, ga watan Ramadana nan mai albarka, wanda Ubangijinmu ya keɓance shi, mabuwayi da ɗaukaka, da keɓantattun abubuwa masu girma, da kuma falala waɗanda suke masu girman gaske, waɗanda sun bayyana a fili. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, daga cikin abin da ya keɓance wannan wata na falala mai girma, shi ne Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani, Alƙur'anin da yake gyara zuciya, Alƙur'anin da yake gyara halayya, Alƙur'anin da yake gyara mu'amala, Alƙur'anin da ya haramta munanan abubuwa waɗanda suke cutar da ɗan adam, Alƙur'anin da Allah ya saukar ya bayyana hanyoyi na tsira da samun girman daraja da kusantuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da shaida da saukarsa, ya ce watan Ramadan wanda muka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, Alƙur'anin ya zamanto shiriya ga mutane, ya zamanto bayani da bayanai na shiriya, da kuma rarrabewa tsakanin abin da yake barna da kuma abin da yake daidai, da rarrabewa tsakanin abin da yake gaskiya da kuma abin da yake ƙarya. Babu shakka saukan wannan Alƙur'ani, malamai sun ce ya kasu gida biyu. Akwai saukarsa a dunkule, dunkulewa ɗaya, wanda kuma wannan ya faru ne daga Lauhil Mahfuz a cikin sama ta bakwai zuwa guri da ake kira Baitul Izza a cikin wannan saman duniya. Wannan ya faru ne a cikin wani dare, daren da yake cikin wato wannan wata mai alfarma, daren da Ubangiji ya kira shi mai albarka, kamar yadda babban masani, malami masani cikin wannan al'umma, Abdullahi ɗan Abbas yake ba da bayani a wajen tafsirin ayoyin Alƙur'ani da suke nuni da wannan girman Alƙur'ani da aka saukar cikin wannan dare. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa yana cewa mun saukar da shi Alƙur'ani cikin dare mai albarka, saboda mu mun kasance masu gargaɗi ne, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. A cikin wannan daren ne muke bayyanar, muke rarrabar da dukkan al'amari. A cikin wannan muke bayyanar da dukkan al'amura kuma muke rarrabe su daki-daki a bisa umarninmu da kuma hikimarmu, in ji shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dare ne wanda yake mai girman daraja, mai girman albarka, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi yana cewa ni ne ko kuma mu ne muka saukar da shi cikin dare mai albarka. Ɓangare na biyu shine saukan Alƙur'ani wanda ya zo Wato a tsitsinki a rarrabe, domin yana sauka gwargwadon bukatun al'umma. In wata al'amari ta faru, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar. Wannan saukar ta kammala cikin shekara 23. Alƙur'ani dai littafin Allah ne, kuma ita ce igiyar Allah mai ƙarfi. Akwashi ne na Ubangiji wanda duk ya ga zai tsoma hannu ya tsoma a ci da shi, kuma haske ne wanda yake mai bayani, kuma ambato ne mai hikima, kuma hanya ce daidaitacciya, kuma igiya ce mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa, kuma wanda duk ya riko da shi ya yi riko ne da abu mai ƙarfi. A cikinsa akwai labarin waɗanda suke kafin ku, akwai kuma labarin waɗanda suke bayan ku. Hukunci a ciki wato yana hukunta tsakanin al'umma. Shi Alƙur'ani rarrabewa ne daki-daki, bai zama abun wasa ba. Wanda duk ya bar shi daga cikin jabbarai, Allah zai kakkarya shi. Wanda kuma ya nemi wata shiriya ba daga Alƙur'ani ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓatar da shi. Shi ne Alƙur'anin da zukata ba sa gajiya da shi, kuma babu wata zuciya da za ta karkatar da shi. Sannan harsuna ba sa wato cuɗanya shi da wasu abubuwa. Sa'annan kuma baya karɓan son zuciya. Zukatan malamai ko cikunan malamai ba sa ƙoshi da karanta shi. Sa'annan kuma dukkan yadda tsawon zamani ya kai, baya tsufar da shi. Abubuwan mamakin Alƙur'ani ba sa ƙarewa. Sa'annan kuma abubuwa na baƙin al'amura na mamaki ba su ƙarewa a cikinsa. Allah ya ba da shaida ya ce ɓarna ba ta zuwa masa ta gaba gare shi da kuma ta baya. Saukakke ne daga wajen shi Allah mai hikima kuma abun godiya. Hadisai da dama sun zo sun bayyana falala na karanta Alƙur'ani masu yawa ƙwarai da gaske. Hadisin ɗan Masa'udu, Allah ya da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya karanta harafi ɗaya daga littafin Allah, da wannan harafin za mu ba shi kyakkyawa, kyakkyawar kuma za mu mai da ita 10 misalai. Ya ce ba na cewa alif lamim harafi ne, sai dai alifun harafi ne, sannan lamun harafi ne, sannan mimun ma harafi ne. Daga hadisin Umama wanda aka karbo, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku karanta Alƙur'ani, domin shi Alƙur'anin zai zo a ranar tashin alƙiyama mai ceto ne ga masu karanta shi. Saboda haka kowane musulmi ya sani cewa Allah zai ba shi lada a bisa irin karatun da ya yi, ko da kowanne karatun yana da nauyi akan harshensa kuma yana wahalar da shi. Hadisin Imam Buhari da kuma Imam Muslim wanda aka karbo daga Aisha, matar manzo Allah, Allah yarda da ita, tana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake karanta Alƙur'ani ya zama ƙwararre a cikinsa, yana tare da mala'iku, wato ambassadors na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanda ko yake karanta Alƙur'ani amma yana wahala, to yana da lada har guda biyu. Magabatanmu sun kasance idan wannan wata ya zo, babban abin da suka fi kula da shi shine karatun Alƙur'ani. Suna keɓance wannan wata mai albarka da ƙarin yawan gaske na karanta Alƙur'ani, kuma karantawa na tadabburi da lura, karantawa a cikin sallah da kuma waje da sallah, saboda watan gaba ɗayansa wata ne na Alƙur'ani. Ibrahimun Nakha'i ya kasance da kuma Qatada, Allah ya musu rahama, suna sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, wato a cikin kowane kwana 3 suna karanta, suna sauke Alƙur'ani sau ɗaya. Amma a 10 na ƙarshe suna sauke Alƙur'ani a kowane dare. Zuhuri ya kasance idan watan Ramadan ya shigo yana cewa babu wani abu sai tilawar Ƙur'ani, sannan sai ciyar da abinci ga mabukata. Imam Malik ɗan Anas yana cewa idan Ramadan ya shigo yana barin zancen hadisi, yana barin karanta hadisi da majalisi na ilimi na hadisi, sai ya fuskanci karatun Alƙur'ani mai girma, kuma a cikin takarda yana dubawa yana karantawa. Hakanan Sufyanu Suri, Allah ya mishi rahama, da shi da Zubaidul Yami, idan Ramadan ya halarto yana tara Alƙur'ani, ya kuma ce wa mutane su karanta Alƙur'ani, ya gaya ma abokansa, saboda faɗin banzan Allah da yake cewa mutane ba za su haɗu a cikin ɗaki ba daga ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah da tadrisin littafin Allah a tsakaninsu.
Face sai Allah ya saukar da nutsuwa kuma ya saukar da rahama ta rullube su, sannan ya sanya mala'iku sun kewaye su, sannan su ambaci Allah zai ambace su a mutanen da suke wajensa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Khabbab ibn Arat yake cewa wani mutum yake gaya wani mutum, yana cewa ka kusanci Allah gwargwadon abin fa da ka samu na ya sawwaka gare ka. Ka sani ba a kusantar Allah da wani abu wanda ya fi soyuwa a gun Allah kamar maganar Allah. Usman Ibn Affan yana cewa da zukatan mutane sun zama tsarkakakku, babu munafurci a cikinsu, da ba za su ƙoshi da karanta littafin Allah ba. Sashin magabata suna cewa idan kana son ka san ƙimar kanka a gurin Allah, to kalli kanka wa Ƙur'ani wace ƙima yake da shi a gunka. In kana son ka gane ƙimarka a gurin Allah, kana da matsayi, to ka gane Alƙur'ani ya fi komai matsayi a gurinka. Ka kalli ƙimar da ka ba mu Alƙur'ani, wannan ita ce matsayinka a gurin Allah. Yana daga cikin mafiya girman ni'ima wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta a gare mu kuma ya girmama mu da ita, saukar da wannan Alƙur'ani mai girma, haske wanda yake mabayyani, wanda da shi ne Allah yake fitar da mutane daga duhun jahilci da kafirci da kuma ƙetare dokokin Allah, ya tura su zuwa ga hasken ilimi da kuma shiriya da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa hakika ya zo muku daga wajen Allah haske da kuma littafi mai bayani. Wannan littafin yana shiryar da mutane ga duk wanda ya bi hanyar Allah da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ƙur'anin yana shiryar da shi hanya ta shirya da aminci, yana fitar da shi daga duhun kafirci zuwa ga haske na shari'ar Allah da izinin Allah, sannan yana shiryar da mutane zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Wannan shine littafin Allah wanda da shi ne kirazan masu imani suke yin haske kuma suke samun sauƙi kuma ƙirjinsu yake buɗuwa, sannan zukatansu suna samun nutsuwa idan an ambaci Alƙur'ani ko in an karanta shi, sannan tsikar jikinsu tana tashi da kuma samun kwanciyar hankali da arziki da hutu da kuma tafiyar da dukkan wani baƙin ciki a cikin zukatansu da wasu buƙatu a lokacin da suka samu amsoshi ko kuma bayanai daga shi Alƙur'ani. Suna samun jawabai da amsoshi na dukkan abubuwan da ya taso musu a rayuwa, na ɗimauta ko tambaya ko yaudaruwa. Duka Alƙur'ani yana magance wannan, domin shi ne littafin Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah yana cewa Allah shi da wanda ya saukar da mafi kyawun zance, wanda cikinsa akwai ayoyi masu kama da juna waɗanda ake maimaita su. Fatun jikin masu imani in ana karanta Alƙur'ani, tsikar jikinsu tana tashi, suna jin tsoron Allah Ubangijinsu, sa'annan kuma fatar jikinsu tana yin laushi da zukatansu zuwa ga wannan littafi mai girma. Allah ya ce wannan ita ce shiriya, wato shiryar Allah wanda yake shiryar da ita ga wanda ya ga dama, kuma dukkan wanda Allah ya batar da shi to ba ka da wanda zai shiryar da shi. Ya ku bayin Allah, mu kaddara wannan littafi cikin wannan wata mai girma da karanta shi da yin sadakoki da ayyuka nagartattu. Kowa ya ƙoƙari wajen karanta wannan Alƙur'ani tare da tadabburin ma'anarsa, musamman ma a irin wannan lokaci na wannan wata mai alfarma. Kuma ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan buƙatunka da wannan Alƙur'ani, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai amsawa kuma shine mai bayaswa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana azumin da zami, ya kuma karɓa mana tsayuwar da zami, ya karɓa mana addu'o'in da zami, ya karɓa mana sujjadodin da zami, da dukkan ayyukan alhairai. Ya Allah, muna roƙonka da ka mayar da mu mayarwa mai kyawu zuwa ga littafinka, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu karanta wannan Alƙur'ani cikin dare da gefen rana. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da aikata aiki da wannan Alƙur'ani. Muna roƙonka, ya Allah, da ka ba mu tsayuwa akan abin da ka umurce mu da yi a cikin wannan littafin. Ya Allah, muna roƙonka da ka hane mu duk, wato ka ba mu ikon hannuwa da abin da ka hane mu a cikin wannan littafi. Allah, ka buwayar da musulmai mazansu da matansu, ka kaskantar da kafirai mazansu da matansu, ka kaskantar ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addininka. Allah, kai gafara ga dukkan musulmai muminai mazansu da matansu, rayayyu da matattu, domin kai mai ji ne kuma mai gani.
Kuma mai amsa addu'ar waɗanda suke da addu'ar ne a gare ka. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce. Ubangiji, ka tsare wannan gari da tsarewarka. Wannan ƙasa muna roƙon Allah, ya Allah, ka tsare ta da tsaronka, ka zaunar da mu lafiya. Mutanen da suke da fitintunu, in za su shirya, Allah ka shirya su. Idan ba za su shirya ba, Allah ka kame hannayensu daga irin waɗannan munanan ayyuka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك أن تردنا إلى كتابك ردا جميلا، وأن ترزقنا قراءة القرآن آناء الليل وأطراف النهار، وأن ترزقنا العمل به والوقوف عند الأوامره ونحوه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، وتقبل اللهم شهداءنا وشهداء المسلمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة، اللهم أنزل الأمن على ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، أقم الصلاة وصلوا وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياي.